Ke tsarawa don saboda a yaki addinin musulunci. Muna ganewa ko? Da kuma shi albatiniya da kuma gulatu sufiya na 'yan alhaqiqa da sauransu suna da shubuhohi. Malamai galibi na da za mu ga su ba karatun rigima sun kai ba, su karatunsu ga abin da ya zo a ɗauka a yi aiki. To matsalar tun zamanin ƙur'ani na sabka, tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin annabawa ma kafirai. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, barkamu da dawowa karatu. Za mu yi karatu kamar yadda muka faɗa littafi guda biyu. Allah ya taimake mu mun yi littafi ɗaya, muƙama kenan. Yanzu za mu yi karatu cikin risala. Idan aka ƙare, tun da lokaci ya tafi, sai mu yi haƙuri sai sati mai zuwa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya yadda. To, mun zo ƙarshen babi na auqat as-sala, babun fi auqati as-salati wa asma'iha, ko ba haka ba? To yanzu kafin mu wuce babi na gaba, akwai waɗansu bayanai saboda muhimmancin su ya kamata a ƙara su kafin sati mai zuwa mu shiga cikin babi na iqama ne ko da adhan, babun fil adhani wal iqama. Idan kana karatun fiqhu, yana da kyau akwai abubuwa da ya kamata a ce ka san su. Na farko, ilimin usulul fiqh, saboda lokacin da ake samun maganganu na mazahib da sanin dalilan da yasa suka yi saɓani da nau'in saɓaninsu, shin ikhtilafu tanawwu ne wanda ana iya haɗa maganganun lafuzan ne suka bambanta amma ma'anar duka guda ce, ko kuma ikhtilafu tadad ne wanda cikin fiqhu akwai wannan, cikin ilimin tafsiri ma akwai wannan, ko kuma saɓani na malaman hadisi kan ingancin wani hadisi ko rashin ingancinsa, sai a dibi dalilan kowane malami, ko ba haka ba, sai a rinjayes. To akwai ayoyi da suka yi bayanin lokutan sallah, musamman 'yan ƙur'aniyun. Akwai hadisai da suka yi bayanin lokutan sallah, to sai mu ƙara da su. Su waɗanga maganganu da malamai suka faɗa ba shaci faɗi ba ne. Shi yasa za ku ga yanzu malamai ma suna yin littattafai akan alfiqhul Islami wa adillatuhu, domin ba wai shi malami yana son ka bi shi ba ne, a yana son ya nuna maka maganganun da ya faɗa wani bi shi na hawu fiqihu afwan ikhtisari ne na abin da nassoshi sun ka kumsa. To amma wanda bai fahimta ba sai ya ce malaman nan suna faɗi maganganu babu dalili. A'a, magana za a bincika, tana yiwa in dalilin akwai rauni gare shi sai a ajiye shi, in kuma mas'ala ce wadda an kai saɓani sai a yi jam'u ko a yi at-tarjih. To wannan yana daga cikin abin da ya sa ni muke kira zuwa ga ɗalibai su yi hattara ƙwarai da gaske. Bari mu fara da ayoyi na Alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah ta kasance ga mu'minai kitaban, abin da an ka wajabta, ba littafi ake nuhi ba, an gane ko? Abinda an ka wajabta mawqutan, wanda an sanya mishi lokaci. Kalima ta kitab wani lokaci cikin Qur'ani tana nufin wajabtawa. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, ba an rubuta ba, an wajabta. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku yin qisasi, amma in kuna son ayi qisasin, amma in ba ku so ba dole ba ne. Don ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, ƴan uwa suna iya yafewa ko kuma su karɓi diya. Mu fahimci yadda abin yake. To waɗannan lokuta za mu ga malamai suna fitar da su a wurare daban-daban. Akwai aya ta cikin suratu Hud, wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl. An gane ko? Wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, Tarafayin nahari, sassa guda biyu na yini. Sallar asuba tana cikin wannan sashi, ko ba ka nan ba ne, ɗayan sashen. Wato azhar ita ko tana tsaka tsakiyar waɗannan sassan. An gane ko? La'asar tana cikin wannan tsaka tsakiya. Wa zulafan min al-layli, da lokacin da dare ya shigo, magriba da isha'i. Sannan kuma akwai ayar take cikin suratul Isra inda Allah subhanahu wataala ce aqimis salata liduluki shamsi. Kenan ka tsaye da sallah lokacin da rana ta karkata, ma'ana ta wuce rabi kenan da ta karkata, wanda yake nuna cewa daga 12 da minti 15 ai rana ta wuce tsakiya ko? Kenan lokacin sallah azhar yayi. Liduluki shamsi ilami ila ghasaqil layli, ka ci gaba da yin sallah har lokacin da dare shigo. Kaga la'asar za a ci gaba da yin sallah, kaga dare bai shigo ba, la'asar ta shigo. Ila ghasaqil layli, har lokacin da dare ya shigo. Wa min sharri ghasiqin idza waqaba. To in dare ya shigo sai ayi magariba, ayi isha'i. Sannan ce wa qur'an al-fajr, da kuma karatun sallar al-fajr. An gane ko? Nan ba ana nuhin ita sallar al-fajr ba tana da wani qur'ani nata na kanta. A'a, saboda cikin sallar al-fajr ana karanta mi? Al-qur'ani. An gane ko? Sai ce wa qur'an al-fajr, saboda abin da ake karanta na al-qur'ani cikin sallah shine fi komi kima da daraja. To kenan yayi itlaqin qira'a, yana nufin mi? Sallah. Kenan utliqa al-juz'u wa urida bihi al-kullu. Muna ganewa? Da kuma ayar da take cikin suratul Rum, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Kaga fa subhanallahi hina tumsuna, tsarki ya tabbatar ma Allah. Nan ba malamai suka ce nan sallah ake nufi, domin cikin sallah akwai tasbihi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim da subhana rabbiyal a'la. An gane ko? Sun ka ce to kenan nan ma shi ma utliqal aljuz'u wa urida bihi alkullu. To hina tumsuna, lokacin da kun kamaraita, kenan sallar la'asar kenan. Wa hina tusbihuna, an gane ko? Lokacin da kun ka maraita kenan la'asar. Wa hina tusbihuna, da lokacin da kuka wayi safiya kenan, kusan safiya, sallar asuba. Walahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan, da kuma ashiyan, lokacin da duhu ya shigo. An gane ko? Kenan magariba da isha'i. Wa hina tuzhirun, da lokacin hantsi, ita ce sallar azhar. Muna gane ko? Kenan waɗanga maganganun da shi mai risala ya faɗa da sauran malaman fiqh ba shaci faɗi ba ne sun ka faɗa. Muna ganewa ko? To sai mu zo zuwa ga kuma hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai hadisi na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda Imam Abu Dawuda ya fitar da shi da Imam At-Tirmidhi. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma akwai riwaya ta Jabir ibn Abdullah wadda Imamu Nasa'i da kuma Imamu Ahmad da Imamu Ibn Hibban sun fitar da ita. Wannan riwaya ta Abdullah ibn Abbas da ta Jabir ibn Abdullah suna tare. Akwai kuma riwaya ta Jabir ibn Abdullah wadda Imamu Nasa'i da Ibn Khuzaima da Imamu Al-Baihaqi sun ka fitar da ita. Lafuzzanta sun bambanta da ta Ibn Abbas ƙwarai da gaske. Ina fata an fahimce ni. Kenan waccan suna kamar kusan tare ko kuma kusa, wagga kuma sun dan bambanta. Riwaya ta shi Jabir ibn Abdullah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an gane ko, anna Jibril atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya zo ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fataqaddama Jibrilu, sai Jibrilu ya shiga gaba, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khalfahu, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana bayan Jibrilu. Wannasu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, su ko mutane suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun gane wannan ko? Kaji yadda lafazin yake. Riwaya ya waccan ta Abdullahi ibn Abbas wadda muka kawo, wadda muka ce tana cikin Sunan Tirmidhi, an gane ko?
Da kuma sunan na Abi Dawud, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, manzo Allah tsira da minci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inji Abdullahi ibn Abbas, ammani Jibrilu indal baiti, Jibrilu ya limance ni, ma'ana ya shiga gabana ya bani sallah, shine ammani. Kuma amma intabe da alhamza ne, daga nan an ka samo Imam, inda amma ne da ainun tana nufin abu ya haɗi, daga nan an ka samo al'umu. Muna ganewa ko? Kuma wani lokaci an ce amma yana nufin qasadahu. In an ka ce ammani fulan, wani lokaci ana nufin qasadani fulan, ba ya bani sallah ba. To Jibrilu ya ba manzon Allah sallallahu alaihi, ya limanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan sai ya ce Jibrilu ya ba shi sallah a indal baiti, baiti na ana nufin mi? Ka'aba kenan. An gane ko? Marrataini, nan sai ce ya ba shi sallah so nawa? So biyu. So biyu ya ba shi sallah. Can kuma ya haɗi ya yi sallah amma bai kawo mutane ba. Nan kuma ga riwaya ta Jabir ta ce kuma mutane suna tare da mi? Tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba matsala ba ne. In ya ce ya bashi sallah in bai kawo tare da mutane ba, tana yawa mutanen suna baya. Muna ganewa? Domin ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagoran. Kenan ko ba a kawo mutane bayan an ka ce Jibril ya bashi sallah dai magana ta riga ta kare. Dan kaɗan Qur'ani ya ce to kai kajiya can an ce tare da mutanen ba mutane. A tana yiwa mutanen baka kawo su ba ne, wagga riwaya bata kawo tare da mutane ba ne, wagga riwaya ta kawo tare da mutane. Me matsala? Babu wani matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce marrataini fa salla bi adh-dhuhr. An gane ko? Sai ya sallaci az-zuhr da ni. An gane ko? Fil waqti minhuma. An gane ko? Lokaci wanda yake fa salla bi adh-dhuhr, ya sallaci az-zuhr da ni. An gane ko? Lokacin da hina kana fai'u mithlu shiraki, lokacin da inuwa ta kasance kamar shirak. Shirakun na'al ana nufin shirakun na'al,
Igiyan takalmi.
yawa igiyar takalmi ko hancin takalmi ko kunnen takalmi, duk ana cewa. An gane ko? Nan ana nufin kamar lokacin abu ne kaɗan, nan ta'biri ne an ibara an at-taqlil, kamar yana nuna inuwa kaɗan ce ta karkata zuwa wancan ɓangaren. An gane ko? Kenan daidai gwargwadon wannan igiyar takalmi. Muna gane ko? Kenan daga lokacin da rana dai tabbar tsakiya, kamar yadda muka ce daga 12 da minti 15, lokacin mi? Lokacin azahar yayi. Babu wani hujjar sai ka ce wai sai salula ta yi kiran sallah ta nuna maka.
Na'am.
Yace to thumma sallal asra, sai yayi sallar la'asar. An gane ko? Yawwa. Hina kana, lokacin da ya kasance dhillu kulli shay'in mithl ko mithlahu, lokacin da inuwar abu ta kasance daidai tsawon shi. Kamar mutum yanzu misali a ce rana ta koma wannan ɓangare, inuwa ta koma gabas kenan, ko ta koma wannan ɓangare. To in inuwa ka ta zo daidai tsawonka lokacin sallar la'asar yayi. Ina fata an fahimce ni. Thumma sallal maghrib, sannan Jibrilu ya sallar maghriba hina wajabati shams, ko lokacin da rana ta faɗi. In an ce ta faɗi ba ana nufin da sama ta faɗo ba. Shine abin da waɗansu suke sa tsammani, an ce rana ta faɗi sai su ce ta faɗo. Ha?
Fil hajji fa idza wajabat.
Fa idza wajabat junubuha, idan sassanta sun ka faɗi ita dabba wadda an ka yanka. Kenan ba ana nufin ba to shi wancan ai faɗuwa ne tabbas, amma rana ai ba faɗuwa take yi ba. Istilahi ne. Hina wajabat shamsu wa aftara as-sa'im, ko sannan kuma mai azumi yayi budin baki. Kenan da rana ta faɗi mi za a yi? Za a yi budin baki. Thumma sallal isha, sannan yayi sallar isha'i hina ghaba shafaq, lokacin da shafaqi ya boyu, wannan jajajaja wanda ake gani shine ake cewa shafaqi ko, wanda mun kawo sabanin malaman fiqh, mun ce Abu Hanifa yana cewa shine albayat, haske kenan mai fari fari ba wanda babu ja tare da shi. Amma zancen da an kafi ingantawa kaga shi nan ko nan abin nan shafaq an kace, wanda cikin suratul Inshiqaq fala uqsimu bishafaqi wal layli wama wasaq. To Ya ci gaba da cewa thumma salla al-fajr, sannan yayi sallar alfijir. An gane ko? Hina baraka alfajru, lokacin da alfijiri ya bullo ya bayyana kenan. Wa haruma at-ta'amu ala as-sa'im, abinci ya haramta ga mai azumi. An gane ko? Kenan ya nuna ga lokacin da ake yin sallah. Wa salla fil marrati thaniya, a karo na biyu da ya dawo, tun da ya ce marratayn, yanzu mun yi na farko. Fil marrati thaniya adh-dhuhr, ya sallaci adh-dhuhr hina sara dhillu kulli shay'in mithlahu, lokacin da kowane abu inuwa shi ta zo daidai da shi. Kenan lokacin da an kai la'asar a wancan lokaci, daidai wannan lokacin ya yi sallar mi, ya yi sallar azhar da shi. An gane ko? Yawwa. Sannan thumma sallal asr, ya ce sai yayi sallar la'asar hina sara dhillu kullu shay'in mithlaihi, lokacin da kowane abu inuwa shi ta koma kwatankwacin shi gida biyu. Ma'ana inuwa abu ta lumka shi biyu, inuwa kai yanzu ba daidai da kai ba, ta lumka biyu, ɗaya, biyu. Wanda su Hanafiya za mu ga cewa shine ma lokacin da sun ka ɗauka lokacin sallah ta wato la'asar. Ina fata an fahimce ni. Eh, kaga ku shi ko wanga lokaci ne na biyu, ba lokaci ne na farko ba. An gane ko? Yawwa. To, thumma sallal maghrib, sai ya sallaci magriba li waqtil awwal, ga lokacin farko da yayi sallar mi, sallar magriba waccan. Kenan ita sallar magriba lokaci nawa gare ta? Guda ne gare ta. An gane ko? Thumma salla abin nan. Thumma salla isha al-isha al-akhirah, ya sallaci isha'i ta ƙarshe. Domin wani lokacin magriba ma ana kiranta isha'i, isha'i al'ula, salatul isha al'ula da salatul isha athaniya. An gane ko? Taglibi ne. Kenan sai yayi sallar isha'i ta ƙarshe hina zahaba thuluthul layli, lokacin da thuluthin dare, ɗaya bisa uku na dare ya kai. Isha asalinta mun faɗi daga al'ashu ne, shine dundumi, ma'ana ba a gani da kyau. An gane ko? Wa man ya'shu an dhikri Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Kaga ana fassara shi wanda ya kau da kai, amma asalin shi dundumi ne, kamar baya gani da kyau, ba ruwan shi kenan. To, thumma salla subh, sannan ya sallaci asuba hina asfaratil ard, lokacin da rana ta yi haske, shine asfaratil ard. Ana iya cewa marmakon a ce lokacin da safiya, amma sai an ka ce asfaratil ard, saboda ita safiya tana bayyana ne akan mi, akan ƙasa. Thumma altafata ilayya Jibrilu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai Jibrilu ya waiwaya, ba ana nufin dukkan sallolin ba, a'a, a wannan sallar ta ƙarshe sai ya waiwaya. Faqala, ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko, hadha awqatu al-anbiya min qablik. Wannan su ne lokuta kenan, lokutan sallah na annabawa gabaninka. An gane ko? Yana nuna ashe lokutan sallah tun wancan lokaci haka ne. Yace wal waqtu ma baina hadaini, ko ba haka ba? Lokaci yana tsakankanin waɗannan. Kenan lokuta guda biyu, da alwaqtul muhtari da alwaqtu ad-daruri, duka guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga a sunna ga yadda an ka karanta ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokutan sallah. Kaga dan qur'aniyun da suke cewa cikin sunna babu kaza, kaga nan abu biyu za mu fahimta: lokutan sallah da mi, da yadda ake yin sallat. Don yana iya fakewa ce to ai shi abin da ya gani, ai lokutan sallah mun yi bayanin Qur'ani ya faɗe su, to amma kuma yadda ake sallafa, kaga Jibrilu ne ya koyar da yadda ake yin sallah. Mun gane wannan da kyau ko? Yawwa.
Kuma ya kawo wahayin Qur'ani.
Eh?
Shi kuma ya kawo wahayin Qur'ani.
Ya kawo? Shi ya kawo Qur'anin.
Shi Jibril shi.
Eh, shi ya zo da Alqur'anin, kuma shi ya zo da yadda ake yin sallah a aikace a sunna. Don haka Sai a yi hattara. Sannan akwai shubuha guda biyu, ko in ce mas'ala guda da kuma shubuha guda, su ne za mu karkare da su. ‘Yan ƙur'aniyun, an gane ko, masu kiran kansu ‘yan ƙur'aniyun, suna cewa hadisin Isra'i da Mi'raji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi sallah da annabawa a Baitul Maqdis, ko ba haka ba? Sannan kuma aka tafi da shi sai je yami ya karɓo sallah. Sun ka ce kai kaji wata wai ya yi sallah kuma ya je karɓo sallah. Akwai shubha ko babu? Kun gani? To shi yasa tunkarar shubuha ina kira zuwa ga 'yan uwa, in baka san shubuhohin mutum ba kakka tunkare shi, saboda shi ya shirya, kai baka shirya ba. Musamman kuma alfiraq, in kun ka duba kamar Mu'tazila, kamar Shi'a, kamar Khawarij, da kuma yanzu waɗanda da ake kira almufakkirun na ƙasashen Larabawa da alkutab, wani katib, wani ake ce ma katib, wani marubuci, ko kuma za ku iske almustashriqun, waɗanda sun kai karatun ƙasashen musulmai, musamman na da da na yanzu, wanda yanzu sun canza musu suna daga almustashriq suna kiransu khabir, khabirul sharq al-awsat, khabirul kaza, da kuma jami'o'i na Turawa da suke tsara yadda ake karatun musulunci, religion compare ko comparative religion, ko kuma al-mu'assasat, institution manya waɗanda ake tsarawa don saboda a yaki addinin musulunci. Muna ganewa ko? Da kuma shi al-batiniya da kuma gulatu sufiya na 'yan alhaqiqa da sauransu suna da shubuhohi. Malamai galibi na da za mu ga su ba karatun rigima sun kai ba, su karatunsu ga abin da ya zo a ɗauka a yi aiki. To matsalar tun zamanin Ƙur'ani na sabka, tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin annabawa ma kafirai sun yi ta kawo shubha game da da'awarsu da saƙon da suka zo da shi. Shi yasa wannan wani karatu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa za mu ga cewa yanzu kamar ƙasar Saudiya sun keɓe a Rabitatul Alamul Islami ɓangare na alhiwar, yadda ake tattaunawa da kafirai. Akwai wani masani, asalin shi ɗan ƙasar Suriya ne, amma Saudiya yake da zama, ana kiransa Dr. Munqidhu Saqqar, wanda in kun shiga cikin internet za ku gani yana tattaunawa da kafirai da mulhidai da sauransu, waɗanda ba su yi yarda da addinin musulunci ba a ƙasashen Larabawa ma da ƙasashen Turawa, har can yana zuwa yana tattaunawa da su. Ya yi majistar kinshi da doktora kinshi kan Attaura da Injila yi ta. Halil Taura kalamullah, halil Injil kalamullah, masters kinshi da doktora kinshi. An gane ko? Ya kawo hujjoji da dalilai da bincike ba tare da abin nan ba. Kasan hujja ake so da dalili, ba taratsi ba da fitina da hayaniya da zage-zage. Wannan bai sawa a samu mafita cikin al'amura. Mun gane ko? Akwai kuma wani littafi, Alqur'aniyun Shubuhatuhum war Raddu Alaihim, masters da aka rubuta a ƙasar Saudiya, Jami'atu Ummul Qura. Sannan akwai wani littafi, Al-Mawsu'a Al-Muyassara fil Adyan wal Ahzab wal Firaq al Mu'asira, mujalladi biyu ne a taba'ar da nisani, wanda Rabitatul Alam al-Islami, majalisar malamai ta duniya, ta ɗauki nauyin buga shi. Kuma littafi ne wanda yana da kyau, an tattaro aƙidu na da da na yanzu, kuma ko ƙarshen kowace aƙida sai a kawo littattafan da zaka ƙara bincike. To waɗannan littattafan kaga su ma ƙarin ilimi ne, sai ka haɗa littafi kusan 400 ko 500 ko 600 in an ka haɗa duka littattafan da an kai aiki da su. Muna ganewa ko? Saboda ɗalibin ilimi ya shirya ma yadda ake yin raddi. A jiya a wannan masallaci akwai karatu da muke zan ɗauka cikin group haka, wanda muke yi don a ajiye shi a rinka turawa cikin group. Mun yi muƙaddima kan wannan ɓangare, wanda kuma ƙasar Misra, Wazaratul Awqaf ko Ashu'un abin al-Islamiyya, sun ɗauki nauyin buga wata mausu'a ta kan raddu ala shubuhat, mausu'atul raddu ala shubuhat, mujalladi za ta kai 50 ko da uku ne in ban manta ba. An gane ko? Tana da girma ƙwarai da gaske saboda shubuhohin da ake kawowa. To kaga wannan zai taimaka ma ɗalibin ilimi. Saudiya ita ma, Wazaratul Awqaf ta Saudiya sun yi mu'jamul mustalahat shar'iyya, wanda zai kai mujalladi 4, sun tattaro mustalahat dan kakkaje wani abu baka san ma'ana ta baka je kai ta bayani, ashe kana kuwa ne cikin daji. An gane ko?
To, mun yi muqaddima da sauran waɗansu littattafai da ban faɗa ba. Zuwa gaba insha Allah ta'ala, in Allah ya ba mu iko, akwai wani karatu da muke nan muna za mun yi muqaddima shi kusan karatu 23 na asbab ikhtilaful mufassirin, anwa'uhu wa asbabuhu wa atharuhu. To shi nan za mu ci gaba da shi da wannan karatu in Allah ya yarda. In Allah ya kaddara mun kare wannan karatun ɗaukar da muke yi, insha Allah wannan karatun da shubuhohi shi za mu shiga cikin shi. Shi ma za a yi ɗauka tai a yaɗa shi. Za a samu shubuha kamar za su kai kamar shubuha 4,000 zuwa shubuha 5,000 insha Allah ta'ala. Kuma in Allah ya kaddara an yi ɗauka tai, za a rinka tura shi cikin group kaɗan kaɗan bi iznillahi ta'ala. Eh, Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Kuma bayan an ƙare wannan, in Allah ya ba mu iko, ina son daurorin da za a yi zuwa gaba, in littattafan da muka fara suka ƙare, ana ganewa ko? To wannan darasin shi ya kamata a samu ɗalibai. Ma'ana sai a maida shi daura min bakara ilan nas ko min fatiha ilan nas, sai a yi shi tun da shi wanga ɗauka ce muke yi, audio ce, sai a maida shi video in Allah ya kaddara akwai rayuwa. Mun gane ko? To sai mu dawo zuwa ga karatun mu. To an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i, ya zo ya ba su sallah, kuma ya je can kuma ya amso sallah. To ya an kai haka? Abin da ya kamata mu gane a nan abu ne mai sauƙi in Allah ya sauƙaƙe ma mutum shi. Muna fata Allah ya sauƙaƙe mu da al'amuranmu na duniya da na lahira. Shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ya je ne ya karɓo sallah ba, a'a, ya je ne ya karɓo farlancin sallah.
Na'am.
Kafin ma ya taso daga can ya zo Baitul Maqdis, dama yana sallah.
Na'am.
Amma yanzu ya zo ne ya amso farlancinta, wanda sallah 50 ce aka rage aka maido su salloli 5. Mun ji wannan. Sai su ce kuma an ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ba annabawa sallah, kuma ya iske su can mi? Can a sama. Ko ba haka nan ba ne? Wagga wata shubhata suna kawo ta. In ka diba cikin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani zaka ga wannan hadisi na Isra'i da Mi'raji, kaga yadda bayanan suke. A nan duniya kana iya ka bar mutum wuri kuma ya riga ka.
Na'am.
Don ya akwai wata hanya wadda tafi kusa, kai sai ka bi mai tsawo. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Na farko kenan. Na biyu, sun ka ce wai ya zo Musa ya maida shi, ya ce koma, an ka rage biyar koma, wai ya tattauna da Allah, wai kamar an maida Allah abin wasa. Ai ba haka nan ba ne. Allah ya tattauna da Annabi Musa, wa kallama Allah Musa, kuma da Allah ya tura Annabi Musa, mi ya ce ma Allah? Ai ya tattauna da Allah, ya ce rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulu. Ya tattauna da Allah, ya kawo uzurin shi. Sannan kuma mala'iku ma sun tattauna da Allah, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Duk wannan tattaunawa ce. Sannan kuma sai su ce hadisin nan da an ce wai mala'iku sun yi jayayya, wani mutumin nan da ya kashe rai 100 ba ya kashe na 100 har ya je Allah ya makasa wahayi cewa ta mace sai ƙasar da zai tuba ta ɗanfi da abin da shibir, suka ce wai sai mala'ikun rahama da mala'ikun azaba sun ka zo suna jayayya, wai mala'iku suke jayayya. Ina fata an fahimce ni. Wani lokacin gun su ƙaryata hadisai sai su ƙaryata mi? Ga Qur'ani na faɗin mala'iku sun yi jayayya. An gane ko? Qul huwa naba'un azim antum anhu ma kana li min ilmin, ko ma kana li min ilmin, akwai abin nan bil mala'il a'la idh yahtasimun. Ga Qur'ani na ya faɗi mala'ikun sun yi jayayya.
Allahu Akbar.
Shin hada? To ina ganin ai shubuhohin da yanzu na Isra'i da Mi'raji da zancen karɓo sallah ai sun bayyana. Don haka ilimi ne mai faɗi ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu tsawon rayuwa, muna son a yi shi a audio kuma a maida shi daura, a ɗauko tun daga bakar hannasi sai an darji. In kuma ba a yi ba, muƙaddima tana nan an yi, iyaka za a ɗora muku ita da littafan don na faɗa, ko ta yi can ku ɗauka ku yi bincike ku ta yaɗawa. Allahumma amin. Mas'ala ta ƙarshe, ko in ce mas'alar da zai ce tun da waccan shubha ce, shine cewa cikin hadisi, in wannan mas'ala cikin muqaddima ta Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya kawo wannan mas'ala domin tana shiga ƙarƙashin mas'ala usuliyya, shine ta'khirul bayan an waqtil haja da ila waqtil haja, guda biyu ne. In an ce ta'khirul bayan, jinkirta bayani Ila waqtil haja, har lokacin da mi lokacin buƙata. Ma'ana Allah na iya umurtarka da wani abu, amma bai fayyace maka yadda za ka yi shi ba, sai lokacin da za ka yi sai ya fayyace maka. Ban sani ko mun fahimta ba. To wannan shine waƙi. Ana iya cewa ku yi kaza, amma da yake lokacin aikin bai yi ba, sai a bari sai lokacin aikin yayi sannan a yi mi, sai a fayyace muku. An gane ko? To sai kuma ta'khirul bayan an waqtil haja. An tufidul mujawaza, tana nufin wato a jinkirta yi maka bayani. An gane ko? Har lokacin buƙata yayi ba a yi maka bayani ba ya wuce. To wannan mas'ala ce, shin ta faru a musulunci ko bata faru ba? Tunda misali Allah ya ce kai kaza, kuma har lokacin abin ya zo har ya wuce kuma bai maka bayani ba, to kenan kaka. To waɗanda suke kafa wannan shubha suna kafa shubha ne da abubuwa galibi guda biyu. Na farko, kissa Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim, wadda take cikin suratu as-safat. An gane ko? Dan ya ce mai Allah ya ce falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara ko madha turi. An gane ko? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Kaga yaga yana yanka shi, kuma umurni ne, shi yasa ma dan ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, don kamar umurni ne. To amma kuma sai da ya zo zai yanka dan, sannan an ka nuna mishi ba yankawar ake so ba, ma'ana yankawa ba za ta tabbata ba. To kaga wannan bayani ne fi waqtil haja ko ila waqtil haja, ba an waqtil haja ba ne. Mun gane wannan da kyau. Abu na biyu, suna kafa hujja da wannan hadisi, sai su ce to ai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Jibrilu ya zo zai yi sallah da shi, fa salla bi adh-dhuhr, sai ya sallaci az-zuhur da shi. In za a fara sallah da wace ake farawa? Da asuba. Kuma suka ce to kenan kaka an umurce shi da yi sallah, tunda ayoyi daban-daban sun umurce shi da sallah. To amma kuma yanzu da an ka zo sai an ka bari sai da asuba ta wuce bai yi ba, sai aka zo aka koya masa azhar. An gane ko? To ka gani wannan shubha ce. Muna ganewa ko? Sai sun ka ce kenan waqa'a ta'khirul bayani an waqtil haja. To amma zance mafi inganci ba gaskiya ba ne. Da aka farlanta mishi salloli ba a ce da asuba zai fara sallah ba. Sannan ko da an umurce shi da salloli guda biyar, saboda Jibrilu bai zo ya koya mishi sallah asuba ba, kenan nan bata zan wajibi gare shi ba. Sai da lokacin wajibci yayi sallah azhar, sannan na wajibin ya zo, don saboda lokacin an ka koya mishi sallah. Don haka babu ta'khirul bayani an waqtil haja, sai dai ila waqtil haja. Mun ji wannan da kyau. To ni dan baskata mana ni wagga kaida tana nan cikin littafin usulul fiqh, ka tai ka duba ka gani. Wani bi ana faɗin mas'ala ne a dan faɗi yadda ɗalibin ilimi zai fahimta, sauran bayanai kuma ya rage naka. In kana son faɗaɗawa fa biha wa ni'ima. Shi ilimi abu ne gulbi ne, sai dai kai iya abin da za ka yi. In ka ga mutum na tinƙaho da ya sani, bai san ilimi ba. Fanni guda an ka barka da shi sai ka ƙare rayuwarka. An gane ko? Don haka ka yi iya abin da za ka yi. To waɗannan su ne bayanan da nake son in kawo don na ga suna da muhimmanci a wannan babin. Sai sati mai zuwa in Allah ya kaddara sai mu zo mu shiga cikin babun fil adhani wal iqama bi idnillahi ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.